Gaskiya yau ina ganin zan kai kwana 4 zuwa kwana 5 ban iya yin bacci ba gaskiya. Kuma wannan bidiyon ina yin shi ne saboda mutanen Unguwar Kanawa gabaki ɗayansu. Mutanen Unguwar Kana, ban cire kowa ba, wallahi ban cire kowa ba, daga manyan mu har zuwa 'yan siyasa mu, manyan sojojin mu da waɗanda suke faɗa a ji. Wallahi, wallahi ba mu yafe muku ba wallahi. Issue na Abbas Haruna, ba wanda bai san da maganan nan ba. Mutane da yawa sun san da maganan nan, amma kowa ya kama bakin shi ya shiru. Sai yanzu da maganan ya fito, kowa ya zo yana maganan banza da wofi. Akwai waɗanda za su faɗa a ji, akwai waɗanda suka isa a fito da Haruna shekara 6, saboda yaron nan bai da uba, bai da uwa a unguwan nan, ba wanda zai iya mishi. Na rantse da Allah wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi, ban taɓa sanin Haruna yana kulle ba sai sati 2 da ya wuce. Ƙanina Gaddafi ya kira ni, muna zaune, muna ma tafiya da shi a mota, shi ne yake gaya min cewa na san cewa akwai Haruna na gidan su Shoti da aka kulle shi. Ban taɓa sani ba. Yayye mun kwatancin yaron, ban gane shi ba. Na ce, "To me aka yi akan maganan nan?" Mutane suka yi, ya ce min wallahi ba wanda ya mutane sun sani, amma an bar magana haka nan kurum, not knowing da matan yaron nan tana nan tana ta wahala for 6 years. Yaro yana nan ana torturing nashi a gadurun for 6 years. Akan me? Akan ya je yayi sallah. Kuma kowa ya riga ya san cewa su Navy suna da wani abu, ko da waye ne yake magana, idan zai ce "Request sir", ko da general ne yake magana, za su ce "Request sir", kuma sai ya tsaya ya saurare su, ba don komai ba, sai ya tsaya ya saurare su. But amma me kun yi neglecting? Kowa ya sani, ya yi shiru saboda ba 'ya'yanku ba ne. To yanzu ga maganan ya kai ya fito, sai tsine ma 'yan unguwar Kanawa ake yi, ana cewa wani irin unguwa ne wannan. Sai sa duk wani wanda yake zaune a unguwar Kana, zaka ji ana cewa in kai arziki kai ƙoƙari ka bar unguwar nan, ba don saboda kuma saboda unguwar nan ba unguwa bane. Kowa kan shi ya sani, daga shi sai 'ya'yan shi ya sani. To Allah ya wadarar da irin wannan halin, Allah ya wadarar da irin wa'annan unguwan, wallahi tallahi. Kuma shi kuma MS Adamun da yi wannan abu, an ce dan unguwan Dosa ne. To ya sani cewa yaran unguwa Kana, matasa unguwa Kana ba za su bar abin nan ya tafi haka ba. Ba za mu taɓa bari abin nan ya tafi haka ba, insha Allah. Ba za mu zauna mu roƙi Allah, mu gaya mu Allah matsalar mu, kuma ya san cewa insha Allah ƙarshen shi ba za ta yi kyau ba. Ƙarshen shi ba za ta taɓa yin kyau ba da yardan Allah, kuma ba zai taɓa ganin mai kyau ba. Kai, har 'ya'yan shi ma wallahi duk sai sun zama mazinata in Allah ya yarda. In ɗan namiji yake da shi, wallahi sai ya zama ɗan fashi da yardan Allah. Kuma ina roƙon Allah, mutane ku taimake ni ku yi sharing video nan ya je har kunnen shi, don ko matan shi ya kwanta da shi, shekara 6 da ya isa ce ya ƙyale yaron nan. Ko dan shi ya kashe, shekara 6 ya isa ce ya ƙyale yaron nan. Kuma jiyan da matan take magana take kuka, ba roƙan shi da ba a yi ba. Kai Allah ne? Don kutumar ubanka, kai Allah ne? Kai Allah ne? Waye kai? To don ubanka kakka saki yaron, ka bar shi ya mutu a gadurun din, duk da amma magana. Ko kuma manya na unguwa Kanawa, Allah ya muku abinda kuke kallo, wanda kun san kuna da ƙarfi ku yi, kuka yi, kuma Allah zai muku insha Allah sakayya. Wallahi sai kun gan shi a duniya kafin ku tafi. Kai man Allah da sai ka wulaƙanta tun a duniya kafin ka koma ga Allah. Kakin banza, kakin wofi. Da yawa sun sa kakin. Ina su wa Dan Juma? Ina su Ibrahim Badamasi Babangida? Ina su Abdulsalam? Bu sa kakin nan ba. Ina suke yau a gidan sojan? Ina su Buratai? Bu sa kakin nan ba. When you were in the service, where were you? You are nobody, but your small opportunity you have, ka kama dan mutane ka je ka kulle. In ɗanka ne za ka yi mishi haka? In kaninka ne aka yi mai haka, za ka bar shi ya zauna har ya kai wannan tsawon lokacin? In a wani constitution ne ba mu soja dama ya aje soja without trial har na shekara 6? Ba court martial ba komai ba, babu a doka. Tsananin court martial shekara 1, shekara 2 an gama court martial na case na mutum. Balanta wannan ka kulle yaron mutane babu trial ba komai, ka kulle shi. To ka jira naka zai zo wallahi tun a duniya. Wallahi yanda yaron na yi hauka, bi iznillahi ta'ala sai ka yi hauka, ka yi yawo tsirara a cikin garin Kaduna, kuma kakin nan sai ka ajiye shi da yardan Allah. Wallahi za ka sa kakin nan kana yaga shi a cikin ofis, mutane na kallon ka, za a rasa wanda zai riƙe ka bi iznillahi ta'ala. Kuma ni ina roƙon Allah, ina roƙon ku jama'a, ku taimake ni ku yi sharing wannan bidiyon. Ban taɓa zuwa wurin ku na roƙe ku ku yi sharing mun wani abu ba sai yau. Ina roƙon ku ku yi share mun bidiyon na har ya je kunnen shi, don uwar babansa. Duk abin da zai ya daɗe bai yi ba. A taimake ni a mun sharing bidiyon nan.
Ku kuma mutanen Unguwa Kana, lokaci ya zo muku da ku sani cewa wannan yaron ba shi kaɗai ba ne. Akwai wani a Unguwa Kana, the same yaro a Unguwa Kana wanda ya karye, yana asibiti yau, ba a san inda yake ba. Matar shi tana nan tana kuka. Wai mu mutanen Unguwa Kana, me matsalar mu da ba za mu iya taimaka mu yan uwanmu ba? Muna da manya, muna da 'yan siyasa, muna da manyan sojoji, amma ya zama na banza. Manyan mu sun zama na banza na wofi. Sai mutum ya mutu a zo ana kiran mu zo mu kai gawa. To shikenan, daga yau in dai Anguwar Kana kake kai abin da ba shi bane, wallahi ko gawanka ma ba za a je ba. Balanta na ɗauki gawanka a gidanka. Yan uwanka da kai su kadai kake muwa, ka je ka ɗauki gawansu, su zo su ɗauki gawanka su je su birne ka. Za a bar su da kayan su insha Allahu rabbi. Kai kuma, ita kuma matan Abbas, Abbas ne ko me sunanka, Haruna, Allah ubangiji ya fitar mana da kai lafiya. Ke kuma matan shi, Allah ya baki haƙuri. Kuma insha Allah kin je inda za a share miki kukanki. Mu believing da Brekete Family, mu believing da Allah, kuma mu believing da shi zai bi miki haƙƙinki insha Allahu rabbi, insha Allahu rabbi. Nagode.
An kira ta, an gaya mata, kuma in ta faɗa min da bakinta, ai shi yasa hankalin nawa ya tashi ne maza na ɗauke ta daga inda take.
Ita da kanta ta faɗa maka cewa an kira ta daga rundunar sojin ruwa, aka ce mata za a iya kama ta saboda wannan hira da ta daidai kai?
Wani a cikin ma'aikatan, abokan aikin mijinta, shi ne ya kira ta ya ce mata ga abin da ake kitsawa.
Amma Ordinary President, kuna da tabbacin cewa wannan kira daga rundunar sojin ruwa ne kuwa?
In kana neman lambar wanda ya kira ta ya faɗa mata haka, ni yana iya neman lambar wannan mutumin daga wayarta in tura ma, tunda Allah ya sa ina da lambar ka yanzu.
To yanzu ya tsaron lafiyar ita Usaina yake, Ilyasu? Dan na san shine kamar mutanen Najeriya za su so su ji a daidai wannan gaba.
To in ka ga dai an taɓa lafiyanta, to an kashe ni. Dan yanzu haka tana tare da ni. Barayi suna nan sun bazu a gari, suna ba da account number da sunan wannan ba wa Allah, kuma ita ba ta da masaniya akan maganin tara kuɗin nan.
Wato dai kuna ankarar da mutane cewa lallai su ba hankali da magana tara kuɗin nan, ba a zo gaba ba.
Insha Allah. Yawa, in ma an zo wannan gabar da bakinta za ta faɗi account number kuma nata da bakinta, duniya za ta ji.
Karamin ministan tsaro Bello Matawalle da kuma babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa, kowannensu ya fitar da sanarwa yana cewa zai bincike, wato ya ma kaddamar da bincike kan wannan abin. Ya kuka ji da wannan, tun da kai ne ka fara bankaɗo labarin?
Sunana Ordinary Ahmad Isa, an fi min inkiya da Ordinary President.
To, Ordinary President, gashi kun yi interview da Usaina Ilyasu, matar Seaman Abbas, wadda rahotanni suke nuna cewa kamar ana yada jita-jitar cewa rundunar sojin ruwa ta mata barazanar cewa za ta kama ta saboda interview ko kuma hirar da ta yi da ku. Ya gaskiyar magana take ne?
Ɗaya daga cikin ma'aikata na wadda ake kira Mufida, ita ta kira ni da sassafe, ta ce min matan da ta kira ta, ta ce mata tun da ta yi hirar nan da mu, mutane na ta kiranta, mutane daban-daban, wasu suna mata ala kyauta, wasu suna cewa me yasa ta yi hirar da gidan rediyon Human Rights Radio and Television, wasu kuma na mata barazanar wai ana nan ma ana tracking lambar ta, ana neman ta a kama ta. Ina jin haka sai hankali na ya tashi, na shiga gari ina neman yadda zan yi in gane inda take ainihin matsuguninta. To Allah ya taimaka, akwai lambar wata mata da ke tare da ita, tunda ita lambar ta ma a lokacin lambobin ba sa tafiya. To muka kira wannan matar da ke tare da ita, ta ce mana eh, akwai wannan barazanar, su yanzu ma a kiɗime suke, ba su san yadda za su sa inda za su sa rayuwarsu ba. Na ce su faɗa min inda suke, na je na lalube su, na ce su tsaya bakin tashar police station na Mabushi, na ɗauko su. To kuma can daga baya da yammaci ta ce min mutane kuma abokan aikin mijinta sun kikira ta, sun ce ma ai yanzu mijin, tunda ta yi wannan hirar, yanzu mijin ya sa Ya samu kulawa ta musamman. Da ba a bashi abinci a kan kari, yanzu ana jiya wai abincin wajen kala uku aka zo mai da su ya zaɓa, har ake tambaye shi yaushe ne ya yi magana da matar shi na ƙarshe da ake cewa za a saya mishi waya.
Abu na farko kenan, babu gaskiya kenan idan na fahimta a cewa ita su sojojin
Ba za mu ce babu gaskiya ba, ba za mu ce babu gaskiya ba, Najeriya ce.
To ya abin yake?
Ana iya cewa tun yawa a tunda an kira ta an gaya mata, kuma in ta faɗa min da bakinta, ai shi yasa hankalin nawa ya tashi ne maza na ɗauke ta daga inda take.
Ita da kanta ta faɗa maka cewa an kira ta daga rundunar sojin ruwa, aka ce mata za a iya kama ta saboda wannan hira da ta daidai kai.
Wani a cikin ma'aikatan abokan aikin mijinta shi ne ya kira ta ya ce mata ga abin da ake kitsawa. Ban ɗauki abin da wasa ba, tun da ta faɗa min haka na ɗauko su na kiyaye. Ba zancen jita-jita ba ne, wani ya kira ta ya faɗa mata haka, shi ya sa hankali na ya tashi.
Amma ordinary president, kuna da tabbacin cewa wannan kira daga rundunar sojin ruwa ne kuwa?
In kana neman lambar wanda ya kira ta ya faɗa mata haka, ni ina iya neman lambar wannan mutumin daga wayarta in tura ma, tunda Allah ya sa ina da lambar ka yanzu.
To yanzu ya tsaron lafiya ita Usaina yake, Ilyasu? Dan na san shine kamar mutanen Najeriya za su so su ji daidai wannan gaba.
To in ka ga dai an taɓa lafiyanta, to an kashe ni. Dan yanzu haka tana tare da ni. Duk abin da na san zan iya wa ‘ya'yana na ciki na, iyali na, shi nake yi yanzu. Abin takaici a nan shine bayan wannan abin ya faru da ita, sai wasu suka shiga gari suna cewa za a tara mata kuɗi na ƙarya da wofi. Ko yau da safe na yi bayani akan maganan, wani ma ya kira ni ana ce mishi Aminu J Town, ya ce an haɗa shi da ita, ya yi magana da ita kuma ta ba da izinin a ba da account ɗinta a tara mata kuɗi. Ko da muka gama shirin da na kira ta, ta ce a'a, ba ta yi zance da kowa ba. Akwai bayan magariba da muka yi magana, wani ya kira ta, na ce ta sa a speaker, ya kawo zancen wannan gidauniyar. Na ce a'a, mu abin da ke gabanmu yanzu zai yadda mijinta za a bi mishi haƙƙin shi, ita ma a bi mata haƙƙinta a matsayinta na matar shi, ba maganan kuɗi ba ne. Na ce in ma maganan kuɗi ne, in lokacin ba ta jarin ya in bai wuce kuɗi miliyan 2, miliyan 3 ba naira, zan iya cirewa daga aljihuna in ba ta, ba sai an yi terere a duniya ba. Man yau an wayi gari ina shiri, wani Aminu J Town ya kira ni ya ce wani ya kira shi daga Saudiya za su tara mata kuɗi da sauransu, kuma ya ce ya yi magana da ita. Bayan shirin na kira ta, ta ce wallahi ba haka ba. To mutane da yawa, akwai wata ma'aikaciyar Arewa 24, ita ma ta sa har da account number. Barayi suna nan sun bazu a gari suna ba da account number da sunan wannan ba wa Allah, kuma ita ba ta da masaniya akan maganan tara kuɗin nan.
Wato dai kuna ankarar da mutane cewa lallai su ba hankali da magana tara kuɗin nan, ba a zo gaba ba.
Insha Allah. Yawa, in ma an zo wannan gabar da bakinta za ta faɗi account number kuma nata da bakinta, duniya za ta ji.
Karamin ministan tsaro Bello Matawalle da kuma babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa, kowannensu ya fitar da sanarwa yana cewa zai bincike, wato ya ma kaddamar da bincike kan wannan abin. Ya kuka ji da wannan, tunda kai ne ka fara bankaɗo labarin?
Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa kada a yi rufa-rufa daga baya. Domin dukan mu 'yan Najeriya ne, mun san wasu abubuwan in ka ce an ce za a yi bincike a Najeriya sai dai a lahira. Allah ya saka musu da alkhairi, ba ai ba su kaɗai ba. Fika na da ra'ayi akan abin, sauran mutane ya mobilizing ɗinsu, shi ma Allah ya saka mashi da alkhairi.
A ƙarshe menene kuke son ku gani ne ƙarshe ya faru?
Duk wanda ka ga yana haƙar rami ya ce maka rijiya yake ginawa, me yake son ya cimma a ƙarshen gina rijiya?
Da alama ruwa.
Ka ce min ruwa. Ba ai in dai masa yake ginawa wannan da ba, amma in dai ya ce rijiya yake gina, ruwa yake nema. Wannan bawan Allah da aka kulle shekara 6 Ba kwakwaran dalili, a sake shi kuma a tura shi asibiti ya samu lafiya, tunda haukan ma makala min shi ita aka yi.
DW Hausa.
Idan gaskiya ne ya je sallah bai faɗa masa ba, ma'ana ba ya kare doka ba kenan, ba a bashi umarni ba ya tafi sallah. Ma'ana Allah ya bashi umarnin yayi sallah. Saboda haka kai ka ce ba zai yi ba sai ya sanar da kai. To kaddara hakan ya maka laifi, wannan shine hukuncin. Sai ka ce a kama mutum a masa horo. Ina ma laifin kai mai last warning, concrete warning, irin wanda shi da kansa gobe zai sake irin wannan ba, tunda ai muna da tabbas ƙananan sojoji na girmama manya. Kowa ya sani jami'an tsaro a Najeriya, sojoji suna ɗaya daga cikin waɗanda suna da respecting na manyansu ƙananun. Me yasa ba za a yi masa concrete warning ba? Sai a sa waɗansu, in labarin haka ne, wai su kama shi ta ƙarfin tsiya, za su je su yi mai wani abu, wai bindiga ta subuce. Kaga da a labarin bindigar subucewa ta, bullet ɗin ya subuce ya fita, kuma ba shi aka saita ba fa. Shi ogan sai ya ƙarya, ya sharri, ya ce wai shi ne aka saita za a harbe shi. To shikenan, ku kaddara wannan sojan da aka ce ya saita wannan babban nasu wai zai harba saboda sun samu wancan matsala, ku kaddara gaskiya ne ma shi ya saita. To dan an saita ka zaka yi harbi, wannan shine irin hukuncin da zaka yanke wannan mutumin, tunda ai bai kai ga ya harbe ka ba. Au dama raina da muhimmanci a gurin ku ba mu sani ba. Ina mutanen mu yan maulidi da kuka kashe, bomb kuka sa musu, bomb aka sa musu ta sama. Wannan magana yan maulidin ba ku isa mu daina ta ba. Duk sanda kuka yi wani abu wanda ya kamata mu, wallahi sai mun muku ita. Mu mutanen mu yan maulidi bomb kuka sa musu suka mutu. Amma kai bindiga ta subuce bata same ka ba, ka kai mutum ka kulle ya haukace. Ai kai ka cika tsinanne kuwa, wallahi sun matallahi ƙarshen tsinan cewa kenan. In dai wannan matan labarin da ta faɗa gaskiya ne, ba ƙarya ta ba, wannan shine ƙarshen tsinan cewa. Saboda haka mutanenmu an je an kashe su da an je an sa musu bom, sama da mutum 500 sun mutu, ko mutum wani abu mai kama da haka sun mutu. Waɗanda aka ce su ne suka yi wannan aikin, har yanzu ba mu ji hukuncin da aka yanke musu ba. Ba mu sani ba ko su ma irin abin da aka yi wa wannan mutumin su a can aka sa su. Shiru, an raina mana wayo. Amma kurin wai wani soja wai ya je saboda sun samu matsala da kai. Tsabar azzalimi ne kai, wallahi kai kan ka cika azzalimi. Ka je ka masa irin wannan hukuncin, Allah ya isansa, Allah ya isansa 100 bisa 100, miliyan bisa miliyan. Haka kurin ka je ka sa mutum, bawan Allah, kai masa irin wannan rashin mutuncin. Wai kai ana baka haƙuri ba za ka haƙura ba. Kai ana baka haƙuri, ai in Allah ya yarda aikin ka na soja sai ya zama maka bala'i. In Allah ya yarda wannan aikin naka na soja, wallahi Allah masifa ne a gurin ka, bala'i ne. Baka taba cin nasara a rayuwarka. Da ka in janar ne kai, wallahi wannan shine ƙarshen mataki da zaka taka a rayuwarka wanda zaka ji daɗi. Ka gama. Ƙarya mutum yake yi, yayi zalunci, magana ta zo kunnen mu daga maka ba a yi shi ba. Wallahi uwar mutum ba ta haifi wannan mutum ba. Mu muna tsoron, muna shakka ka ne, me zaka iya yi? Saboda haka kuka je kuka yi wancan. Ga mutanen mutum da kuka kashe, kamar inda na faɗa, har yanzu hukunci babu. Ashe rai da daɗi, rai ashe da daɗi. Saboda haka aka je aka yi wancan mutumin abin da aka masa. Kuma wannan sojan idan ba musulmi ba ne yayin wannan mutumin wannan abin da ya masa, to wallahi da biyu ya mar. In har ba a bincika mana, muna so mu sani musulmi ne. Wallahi in ba musulmi ba ne, wallahi da biyu yayi. Domin an ce shi wannan sojan ya musulunta ne daga baya, musulunta yayi daga baya. Bayan ya musulunta daga baya kuma ga da alamun ya riƙe addinin da kyau. In ko musulmi ne kai, a matsayinka na babban soja kai mai haka, wallahi musuluncinka bai maka rana ba ko kaɗan. Kuma wallahi da ma baka musulunta ba. Domin yanzu barnar da kai wa musulunci, billahi allazi la ilaha illa huwa, kusan barna ɗaya ce da irin wacce Abu Jahal yau musulunci. Ba ka da bambanci da Abu Jahal. Domin Abu Jahal shi ma me yayi? Kama masu sallah yake ya sa a kwantar da su, a yi musu gashin kuma. Su Abu Jahal su suka gasa su Bilal. In ba ka da tarihi, kai jahili ne, ka je ka tambaya. Saboda haka abin da Abu Jahal yau musulunci, haka kai ma kai wa addinin musulunci. Mutum yana farkon shiga musulunci.